أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'ummar musulmi, wannan lokaci da muke cikin shi ya kamata mu yi kanmu karatun ta natsu. Mu tsaya. So da yawa malamai suke wata magana. In Allah baka, kullu mauludu yuladu ala fitratil islam illa anna abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Dukkan ɗa da kake gani ana aihuwa, to ana aihuwar shi na bisa hayya ta tarbiyya ta musulunci, sai in dai su uwayen shi ba su koya mai tarbiyya ba, kaga sai yaron shi lalace. To, al'ummar musulmi, aw yunassiranihi, ko su bar shi koma ba nasare, aw yumajjisanihi, ko kuma ba majuse. Tarbiyatul abana'i mas'uliyatul aba'i. Tarbiyya ta 'ya'ya wannan Allah zai tambaye ka kai da ka aihi ɗan ɗa, ni kuma da nake karantarwa in tarbiyyantar da 'ya'ya, to duka Allah zai tambaye mu. Domin tarbiyya, akwai tarbiyyar Rabbu. Tarbiyyar Rabbu shine ana aihuwar yaro ya san inda nono yake kama sha, wannan tarbiyya ce. Yana jin hitsari haka Allah yi, yana jin bayan gari, wannan tarbiyya ce ta Rabbu. Tarbiyyar shakaliya wani abu ne wanda ake ɗauka shi ko saman titi, yaronka kai gidanku ba a shan taba, ba a shaye-shaye, sai ka ƙyale ɗanka ya ƙulla abuta da waɗansu, su yi wani ɗan ghetto, baki wani ɗaki, su yi wata 'yan runhuwa suna zama, kana gani, kana biwa, kana iske su da magariba ta yi, sai ga sun ɗauko wani bumbuli sun aje suna ta sha, kuna ganin kawai ba laihi ba ne. Malaman likitoci gaba ɗaya su yi kai da sun ce lalle in ka ga mutum da ciwon kansar, to aksari shan taba yake sa ciwon kansar. Kuma sannan taba, rishin lahiyanta, za ka ga mutum kullum in sai ya kama kwana, ka ji shi wani tari da yake yi ba daɗi, ya hana ma kanshi kwana. Da haka ya ƙona zuciyar shi, ya ƙona bakin shi, ya ƙona cinin shi, duk in ka ga wannan. Kuma daga nan ne ake ƙyale yara sai a yi ta shaye-shaye alaka. Har nan cikin gari da sauran mata cikin gidaje ga sunan da yawa, sai ka ga mace da ta zo tana jin ciwon kai sai ta ce a so mata mai kolo. Kaga da sai ya zama na jini da ya riga ya narke, kullum sai ga an zan shaye-shaye na duk ɗan abu kaka, jini ya riga ya narke, ba a da wani aiki sai an sha ƙwaya. Domin su kullu ma yuhammirul aqal fa huwa khamru, duk abin da zai gudda maka da hankali to sunan shi giya. Ashe kenan wannan abubuwa da muke kallon 'ya'yanmu muke ganin kamar mun tarbiyyantar da su, ba wannan tarbiyya ce ba. In ka je école, in ka ce a kawo maka cahier de mina na, aka ce mai cahier wannan na dentiste ne ko na mina na, za ka zo ka iske an ce yaron ka bai shiga cours kaza, bai kaza, bai kaza, akwai lalakun tarbiyya, yana da lalakun abokai kaza. To wannan kaga ba ƙaramin matsala ta ba ta lalace tarbiyya. Kuma uwaye ku sani mas'uliyata a aba ku ne za a tambaya ranar tashi alƙiyama. Fadalu tarbiyatul abana'i, kuma koya ma yaro éducation, tarbiyya mai kyau. Hadarul ihmal tarbiyyat, akwai hadari na bala'i na masiba na rashin koya ma 'ya'ya tarbiyya. Shine mai wani littafi ce wai kaifa nurabbi auladuna, kakana to za mu yi mu koya ma 'ya'yanmu tarbiyya. Sai kaga abin mamaki, yariya ta tashi da sahe ta ce ma wata wurin exercice za ta. Gaskiya ne exercice ana so abu a yi shi. To wai exercice in an ka zo suka iske dama akwai salulun ne ga hannunsu da sauransu. Duk yariya da za ta taya wajen exercice ko in akwai salula a amshi aji ta gida har ta komo. Wannan shine koyon tarbiyya, wanda in ana so za a koya mai ɗiya tarbiyya. Kina ji ke mahaifa, kai ma ka sani, ni ma na sani, wannan ba daidai ba ne. Wannan irin tarbiyya da muke koya ma 'ya'yanmu, ka ga yara kankana ko yaushe ɗauke da salula, ko yariya tana cikin gida a yi mata appel, wai sai ta ce ma'aikatar su ta an kire ta, ke uwa babu bincike. Har irin wannan aiki da aka sa yara mata ga sunan aiki aiki masu ma'aikata akwai tsari, sai ka ga in an san mace ta saboda ita rauni gare ta da sauransu, sai ka ji an ce an bata ke da kya zo kya yi 13h30 ko wani abu, to ki sauka saboda ki take ki idda sauran ayyuka a cikin gidanku wanda za ki kama iyayenki da sauransu. A shi kaga an bata fursa, an bata wata dama wadda ana so ta teta kula da wata amana wadda Allah kuma zai tambayi iyaye. Amma kuma da yawa za ka ga uwaye sun iza 'ya'yansu cikin wata ma'aikata ta gwamnati, Amma uwa bata taɓa zuwa ta ga ina ne ɗiyarta taka aiki ba, kuma sannan uwa bata taɓa zuwa ta ga darakta ba, ba su da lambar darakta, balle in yarinyar ta tayi wurin aiki an ka ga ta yi retard ko ba lokacin ta saba ta yi zaman, a bincika a gani shin wai tana wurin aikin ko babu ta. Wannan wallahi sai Allah ya tambaye ku. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin ku makiyaya kuke, kuma kowane sai Allah ya tambaye shi kiyon da Allah ba shi. Kenan ba haka ya kamata ba a samu uba in ɗiyarka ta ce ta ta exercice da sauransu ko cours de rattrapage, to ka je ka gani shin tana yi ko ba ta yi. Ka zo ka diba ka gani, dama na rika kawo su na in gani shin wasu sun zaka ko ba su zaka ba, ko sun kare ko ba su kare. Sai ka zo ka iske akasari wasan da suke yi da sauransu, ba a cewa an tahi exercice kuma sai bayan isha'i a dawo. Wannan kaga uwaye ba ku ɗauki girman ku ba. Don haka ku kula da 'ya'yanku, ku kula da irin yadda su suke yin abubuwa. In aiki na take yi ko wani aiki take yi, in ta tayi wurin wannan aiki, in ki ga 'yarki dawo ta yayi ba ta zaka ba, to ki tai ki bincika, ki zo ma'aikatan ki diba ki gani akwai ta ko babu ta. Sannan ki tambayi ma'aikatan ina ne ta tayi. Amma kuma sannan akwai aiki, ko aiki wanga na kamfani iri wanda ake ɗauko kuɗi, za a gani in mutum ya ini yau, to gobe sai a ce bai ta aiki. Amma sai ka ga wata yariya ta zo ita kullum tana ta taya, kullum tana ta taya, kuma uwayenta wurin da su ɓata mata da rai, wurin da su yi mata magana, wai shi kenan sai a ƙyale ta. Wannan to haɗari ne na gaske wanda ya kawo mana lalacewar tarbiyya, sawa ɗiya mata, sawa ɗiya maza. Shi yasa malam ya ce mana, fa innal aulada ni'matun min ni'matillahi ta'ala. Su ɗiya da kuke gani ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya ma bayin shi. Fa hum zinatul hayatid dunya, kuma su ne ƙawar rayuwar duniya. Sannan kuma Allah wa uddatul lidaril ahira, kuma tattali ne na gidan lahira. Saboda hakan nan Allah maɗaukakin sarki ya faɗa babban ni'ima ga hiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne Allah maɗaukakin sarki cikin ni'imar da Allah ya mishi ya ce, "Wala qad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriyatan." Haƙiƙa ya Rasulullahi ka sani mun aiko manzanni kafin kai, kuma mun saya musu matattaki da zuriya. Don haka almalu wal banuna zinatul hayatud dunya, dukiya da 'ya'ya duk waɗanga ƙawa ce ta rayuwar duniya. Amma wal baqiyatu salihatu khairu inda rabbika sawaba wa khairu amala. Kaga nafiloli da sauran baqiyatu salihatu su ne fiyayyen abin guri a wurin, ko kuma shine hi lada, kuma shine hi a wurin Allah subhanahu wataala. Da haka fa iza Arafa al-insanu hadha al-amr Arafa anna alaihi muqabilata hadhihi an-ni'ma bi shukri. Da haka duk mutum idan ya san haka, to zai fuskanci Allah da gode mishi a cikin wannan ni'ima da Allah ya mishi, saboda Allah ta'ala ce, "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." In ni muku ni'ima kun ka gode, Allah ce wallahi ni kuma sai na ƙara muku. Amma in kuka butulce, kun ka ki gode ma Allah, Allah ce ku sani to azaba ta mai tsanani ta. Da haka inna tarbiyatul abna'i mas'uliyatun kabiratin fi anaqil aba'i wal ummahati. Tarbiyantar da 'ya'ya mata da maza wani abu na mai nauyi, mai girma, mai babba da akan uwaye, ubanni da mata. Domin Allah ta'ala faɗi cikin Alƙur'ani, Suratul Tahrim, aya ta 6, Allah maɗaukin sarki ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, qu anfusakum, ku kiyaye kawunanku, wa ahlikum, da iyallanku, daga naran, wata irin wuta, wa quduha, abin da a kisina wannan wuta, annasu, mutane, wal hijaratu, da duwatsu, alaiha mala'ikatun gilazun shidadun, tana da waɗansu irin mala'iku masu tsananin ƙarfi, masu tsanani, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba su saba ma Allah umarnin da Allah ya musu. Ko su duk abin da aka ce musu su yi, ba su saba ma Allah, suna aikata abin da Allah umarne su. To da haka kai uba ka sani cewa duk mutumin da bai tsaya ya kula da tarbiyyar 'ya'yan shi ba, bai kula da aikin da 'ya'yan shi, shi sani ranar tashi alƙiyama akwai ranar tsinanne na tsakanin shi. Ɗan ɗa zai zaka ci, amma kai baba Allah ya tsine maka. Uwa ta zaka, Allah ya ce har wuri na za ku garma duk ku ta wutar jahannama. Wajibi ne mu tsaya mu koya ma 'ya'yanmu tarbiyya, mu karantar da su addini, mu karantar da su ilimin duniya, domin mai Nuru Dalala yana cewa neman ilimin lahira da ilimin duniya, fa inna li kullin matlubun, kowane ana so ka neme shi. Duk mutumin da zai ilimi guda na gare shi, bai da ilimi guda, to zai cutar da rayuwar shi. Ana son ka iya Turanci, ka san ka iya kuma Larabci, ka san Ƙur'ani, ka san hayya, ka san kana da éducation. To waɗannan abubuwa za su taimake ka a zaman rayuwarka. A ƙasar nan tamu ta Nijar yanzu ana alfahari da addinin Musulunci da sauransu. Kaga ashe to in muna alfahari da addinin Musulunci, to mu ba addini irin girman da Allah ba shi, mu ba shi irin muhimmancin da Allah ba shi. Za ka gani Uba mai karanta, uba zai ɗauki ɗiyan shi, shi ɗauka musu nauyin adaidaita wanda zai kai su école, shi dawo da su, amma makaranta ba za a ɗauki wannan nauyi ba, kuma ba za a bi haƙƙin makaranta. Shine wannan abubuwan kake ganin suke sa 'ya'ya su kansu ba su ganin girman addini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya zo wurin shi, Annabi ya ce ma: "Wa inna liwaladika alayka haqqan", ɗanka shi na da haƙƙi gare ka, ka kula da haƙƙin ɗan ɗanka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu la tahunu Allah war rasul wa tahunu amanatukum wa antum ta'lamuna." Ku masu imani, ku sani, kar ku yi sake ku ci amana Allah da Annabi, kuma ku ci amanar da kun ka ɗauko ta kawunan ku, kuma alhali kun sani. Ɗiya amana ce Allah ya baka, ka tsaya ka tarbiyyantar da su. Domin da haka kenan in ka ci amana, to ka sani amana tana nan, ba za a ƙetare siraɗi ba. Wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitina wa anna Allah indahu ajrun azim. Da dukiya da 'ya'ya dukka waɗannan fitina ta, kuma kowa kullum roƙo Allah yake ya bashi wannan. Kaga kullum kowa na roƙo Allah bashi arziki, kowa na roƙo Allah bashi fitina. Fitina su 'ya'ya fitina na, kuɗi fitina na. To ku sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi alƙawali ga duk wanda aka ba 'ya'ya ya koya musu tarbiyya, to akwai aljanna gare shi, kuma akwai sakamako mai girma. Da haka inna hazihi al-amanatu wa hazihi al-haqqu yabda'u min qabla wuladatihi wa zalika bi husni ikhtiyar al-ummi salihah. Amma shi wannan abu yana faruwa ne, ita wannan amana da wannan haƙƙi yana faruwa ne tun kafin a aihuwa maka ɗan ɗa. Saboda mi? Saboda kyau in za ka aure, ka san irin mace da za ka aura. Wace irin mace? Kar ka yi auren kyawu. Ka yi aure, Annabi ya ce, ni shawara da zan baka in za ka aure, fa alaika bi zati dini, ka ɗauki mace mai addini. Duk lokacin da annabawan Allah suke roƙon Allah, Allah kakka ba mu mata masu samu hurhura tun lokacin hurhuran mu bai ba. Duk in mutum ya yi ratin zaɓin mace, to gida ne tarbiyyar shi ta wargaje. Kuma iya ya yi ratin zaɓin laccizawa wanda za su kula da irin kai da ka ɗauko gidansu, ka ga irin yadda suke karrama ka, suke girmama ka, to shikenan sai ka iske ayi hasara. Da haka al'irqu dassasun, lalan gida yana jawo maka musiba a cikin gidanka. Ɗauko gidan da babu tarbiyya, to har tarbiyyar gidanka tana iya ta lalace. Ba za ka samu irin tarbiyyar da kake so. In za ka sarakuta, kai sarakuta da mutanen kirki, salihan bayu masu albarka, sai ka iske kai ma gidanka an samu albarka da wannan. Rishin wannan su ne ya kawo rishin tarbiyya. Ya za ka ɗauko mace? Wallahi Alƙur'ani ya faɗa muna, har abada in dai mace mazinaciya ce, babu wanda zai aurenta sai ɗan uwanta mazinaci. Wa hurrima zalika alal mu'minina. Azzani la yankihu illa zaniyatu, wazaniyatu la yankihu illa zani aw mushrikun. Mazinaci bai aure sai wadda wacce take mazinaciya. Haka shi ma sai ko kuma mushrika ko kuma abin da ya kama da haka. Da haka kenan ashe tarbiyya ake so. Shi yasa Annabi ya ce: "Man tazawwaja bi imra'atin faqad kammala nisfa dinihi, falyattaqillaha bi nisfil baqi." In ka samu mace saliha, to cikin kashi 100 na addini ka samu kashi 50. Mace ake so, mar'atu saliha. Shi yasa aka ce babu laihi in ka ga mace mai tarbiyya, mai addini, me yake da suna, kamar mutum ta ga mutum mai addini sai a bijira a tambaya haka, a ce saboda irin ƙwarai. Shi irin ƙwarai ko cikin haci in za ka shibka, kowa irin ƙwarai yake so. Babu mai ganin ana shibka haci ya zo ya shibka dissa. Da haka kenan da ya sha sha sha, mace banza, malam, babu yadda za a yi ta burga ka. Duk yadda ta burga ka, wata rana sai ta gwada maka ita sha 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 ce. Da haka kenan abin da ake so, a koyi tarbiyya, sannan a koyi addini, sannan kuma 'ya'ya a kula da su. Ba a cewa dan Allah ya baka ɗan ɗa, bai kawai iyakarka da shi, shi tahi école, shi dawo, shi ta shi biɗo ma kuɗi, shi dawo, shi ta wurin ƙwallon ƙafa, shi dawo kawai. Wannan wallahi akwai shari'a tsakaninka da ɗan ɗanka. Ka tsaya ka koya mai tarbiyya a cikin gida, ka koya mai tarbiyya a titi, sannan kuma ka koya mishi tarbiyya a makaranta. Domin waɗannan su ne babban arziki. Ka bar ɗiyanka da tarbiyya ya fi ka bar musu da arziki, ka bar su da arziki, don saboda za ka iya bar su da arziki, da ka ji an ce ayo shaye-shaye, to sai a ce gidanka ne. Da ka ji an ce an kama a komisariya, a ce gidanka ne. Da ka ji an ce ayo wata babbar ɓanna, sai ka ji kana ɗar-ɗar-ɗar in ba a gidanka na ba. To lalacewar tarbiyya ne. Da haka kenan abin da ake so, mu yi ƙoƙari mu koya ma 'ya'yanmu tarbiyya in muna son mu tsira daga wannan duniya kuma mu samu zaman lahiya. Domin amfanin tarbiyya, amfaninta, amfanin tarbiyya, Alƙur'ani ya ce mana: "An laisa lil insani illa ma sa'a Wa anna sa'ayhu sawfa yura summa yujzahu jazaa al-awfa. Babu wani abu ga ɗan adam sai abin da ya aikata maka ne. In kayi abin ƙwarai, to wallahi shi zaka gani, kuma sannan aikin shi da sannan Allah zai nuna mai shi, kuma a yi mishi sakamako, sakamako cikakke. Da haka kenan, idan mutum ya mutu, to ayyukan shi na duniya gaba ɗaya masu yanke, sai sadaka mai gudana, ko kuma ilimi wanda za a amfani da shi, ko kuma ya bar ɗan ɗa na gari wanda za a ganin shi a tuna da shi, ɗan ɗan da za shi ta mishi addu'a, wanda zai zama ya karanci Alkur'ani ko yana da tarbiyya. To wannan kaga shine zai jawo ka zuwa ga aiki na gidan aljanna. Da haka uwaye, a yi ƙoƙari a dage a zamna. So ga duniya shine ƙi ga duniya. Duk lokacin da ka gwada kana son ɗan ɗanka, to duk duniya sai ta ƙi shi. Duk lokacin da duk ka gwada baka son ɗan ɗanka, to duk duniya sai ta so shi. In an ka koya mai tarbiyya, aka hana mai ɓaci, aka hana mai abubuwan da ba su dace, to sai an bar abin ƙwarai kuma an ci amfani wanda wajen Allah subhanahu wataala kai da kanka sai ka ga kayi godiya ga Allah subhanahu wataala. Da haka uwaye, wannan saƙo muna baku shi na in ka diba yanzu duniya ta gurɓace, albalwa ta ummu masiba ta game. Duk inda ka ji an ce shaye-shaye, to wannan wuri akwai kashe-kashe wannan wuri. Daga kuma shaye-shaye sai sace-sace, daga sace-sace sai zinace-zinace, daga zinace-zinace sai ta'addanci. In ka diba iri yanda an ka mai da mata rashin sanin ciwon kansu, kana ganin mata sun zama kamar raguna, kamar tumaki. In sun zo, menene ake ce mishi, wuraren galadin, za a gani wanga da an sauke su daga ciki a daidaita, wanga ya ja tashi kamar tumkiya, wanga ya ja tashi, saboda lalacewar tarbiyya. Uwaye sun ƙi kula da 'ya'yansu kuma sun mance da amanar da Allah ya ba su. Inna Allah ya amurku an tu'addul amanata ila ahliha, kuma Allah zai tambaye ku ita wannan amana da an ka ba ku. To Allah ka ba mu ikon kiyaye amana, Allah ka ba mu ikon tsaya mu koyar da tarbiyyar mu 'ya'ya. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, ka sa mu rayuwar mu albarka da sauran ƙasashe na musulmi baki ɗaya. Allah ka daidaita muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.